Yankin Larabawa ya fada cikin irin wani yanayi na rashin zaman lafiya, kuma ba kowa bane sila face Isra'ila da ƙasar Amurka. Yanzu ma wani rikicin suke ƙoƙarin shiryawa, domin ga alamu na mun gani. Sojojin ƙasar Isra'ila na Amurka suna cikin shirin kota kwana. Ƙasar Iran na ta magana akan hukunta ƙasar Isra'ila. An dakatar da zirga-zirgar jiragen sama a Tehran. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden na ta tura sakonnin gargaɗi zuwa ga gwamnatin ƙasar Iran. Waɗannan su ne alamun da ke nuna cewa akwai wata maƙarƙashiya ko kuma akwai wani abu da ke shirin faruwa. To masu kallo na, duk a cikin bidiyon namu ne za ku ji cewa likitoci sun shiga yajin aiki da zanga-zanga a ƙasar Kenya bayan an kori ma'aikata 100 daga cikinsu saboda sun buƙaci da a ƙara musu albashi. A ƙasar Vietnam kuma an yanke wata hamshakiyar 'yar kasuwa hukuncin kisa bisa zarginta da ake da satar maƙudan kuɗaɗe har dala Amurka biliyan 44 a wani bankin ƙasar. Kazalika za ku cewa nan gida Najeriya kuma babban bankin Najeriya CBN ya kori ma'aikata har guda 100 bisa zargin su da yake yi da almundahanar kuɗaɗe. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Don ba mu gudunmuwar ku, ku yi amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakure Data Swap wajen samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke manhajar mu akan wayanku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Ga masu amfani da iPhone kuma, link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku yi amfani da manhajar mu domin nuna mana gudunmuwar ku. Ƙasar Amurka da Isra'ila na shirya wani sabon yaƙi, amma kuma da wa? Ko shakka babu da ƙasar Iran. Gwamnatin ƙasar Amurka na tunanin cewa ƙasar Iran za ta iya kai wa Isra'ila hari a kowane irin lokaci. Ta iya yiwuwa da makamai masu linzami ko kuma jiragen yaƙi marasa matuƙa. Kuma ba su tabbaci akan ta ina harin zai biyo. Shin ƙasar Iran ɗin ce za ta kawo harin kai tsaye ko kuma dai yaranta za ta sa? Babbar tambayar anan ita ce, me yasa gwamnatin ƙasar Iran ke son rura wutar wannan rikici? Amsar ita ce abin da ya faru a satin da ya gabata. Ƙasar Isra'ila ta kai hari kan wani gini mallakin ƙasar Iran a ƙasar Syria da ke kusa da ofishin jakadancin su. Harin ya kashe musu sojoji har guda bakwai, a ciki akwai wasu manyan kwamandojin su guda biyu. Tun daga wannan lokaci gwamnatin ƙasar Iran ke ta barazana ɗaukar fansa. Shugaban koli wato Supreme Leader na ƙasar Iran ya maimaita wannan barazana a ranar Laraba lokacin da ya jawabi na ranar Idi. Gabaki da wannan jawabi nasa ya karkata ne wajen sukar ƙasar Isra'ila.
لعنت خدا.
Kowane ofishin jakadancinmu muna masa kallon ƙasar mu ne, idan har aka kai masa farmaki to kamar an kawo farmaki cikin ƙasar mu ne. Muguwar gwamnatin ta yi kuskure matuƙa a wannan gaba, kuma sai ta fuskanci hukunci da ya dace. Ƙasar Amurka ta yi matuƙar damuwa da wannan jawabi nasa, to amma me suke a kai? Hakika bin hanyoyin da suka dace domin daƙile barazana. Na farko shine hanyar diplomasiya. Sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken yana aiki dare ba rana domin gana da ministocin harkokin wajen ƙasashe huɗu na yankin: Saudiya, Iraq, Dubai da Qatar. Dukkansu ya ba su saƙonni iri guda, wanda shine a gama gwamnatin ƙasar Iran ta yayyafa wannan tashin hankali ruwan sanyi. Kuma sun isar da wannan sako. A ranar Laraba ta gabata, ministan harkokin wajen ƙasar Iran ya tattauna da wanda aka baiwa saƙon. Ƙasar Iran ta ce sun tattauna akan zaman lafiyar yankin gabaki ɗaya. Na farko kenan. Na biyu kuma shine sojojin su su kwana cikin shiri. Rahotanni sun bayyana cewa ɗaya daga cikin manyan sojojin ƙasar Amurka ya kai ziyara ƙasar Isra'ila. Abin da ya kai shine shirya wannan farmaki. Bayan nan kuma shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya wasu kakkausan kalamai inda yake ƙoƙarin ƙara ƙwarin goyon bayan da ke baiwa Isra'ila. Dan a yanzu cewa yayi goyon bayan da ke yi wa Isra'ila ya fi garkuwar ƙarfe ƙwari.
As I told Prime Minister
Kamar yadda na gaya ma Prime Minister Netanyahu, sadaukarwar mu ga tsaron Isra'ila wajen kare su daga wannan barazana da ƙasar Iran da ƙawayenta tamkar garkuwar ƙarfe ne. Za kuma mu yi duk abin da za mu iya domin ci gaba da kare tsaron Isra'ila. Amma shin Isra'ila fa? Ita ma sojojinta suna cikin shirin kota kwana. Idan har ƙasar Iran ta kawo musu hari, babu shakka su ma su rama, abin da ministan harkokin wajen ƙasar ya faɗa kenan. Abubuwa dai na ta ƙara ƙamari, hatta jiragen sama sun fara janyewa daga yankin. Manyan kamfanonin jiragen sama da ke zirga-zirga a yankin sun fara dakatar da ayyukansu a halin da ake ciki. Abin da ya ƙara jefa wasu wasi a zukatan jama'a shine babban kamfanin jiragen sama na ƙasar Jamus ya dakatar da jigilar mutane zuwa ƙasar Iran, amma akwai dalilin da yasa. A ranar Laraba ta gabata, kafafen yaɗa labarai na ƙasar Iran sun fitar da wani labari mai ban tsoro inda suka ce sojojin ƙasar na gudanar da atisayen soji, a saboda haka sun rufe sararin samaniyar su, wanda gaba su goge wannan labari, sai dai kafin su goge ya riga ya karaɗe ko ina. Tambayar dai anan ita ce, ta wannan hari zai kasance? Manazarta sun yi bayani akan wasu abubuwa guda biyu. Na farko shine za su iya kawo hari ta hanyar kutsen yanar gizo, za su iya kutsa cikin bayanan ƙasar Isra'ila ko kuma bayanan sojin ƙasar. Na biyu kuma shine kai hari da jiragen yaƙi marasa matuƙa wato drones ko kuma makamai masu linzami. Wannan shine babban abin da ƙasar Amurka ke tsoro. Waɗannan abubuwa guda biyu sun haifar da wasu tambayoyi guda biyu. Na farko shine, ta ina ne ƙasar Iran za ta kawo wannan hari, kuma me za ta kai wa hari? Mafi yawanci da ƙasar Iran takan yi amfani da ƙananan ƙungiyoyinta kamar wanda ke Lebanon da Yemen wajen kai wa Isra'ila hari, tunda suke ba su taɓa kawo hari kai tsaye da ƙasar su ba. In kuwa suka sake a wannan karan suka yi hakan, to fa abin zai wuce da ake tunani. Sai dai hakan ya dogara da iya girman da Iran take so ta kai wannan yaƙi.
Magana akan abin da za su kai wa hari kuma ya rage wa gwamnatin ƙasar Iran ta yanke hukunci. Amma abin da ƙasar Isra'ila ta fi sare a kai shine ofisoshin jakadancin su. Kusan ayyukan gwamnatin ƙasar Isra'ila 28 a faɗin duniya ta dakatar da su a halin da ake ciki. Rahotanni sun bayyana cewa ta rufe ofisoshin jakadancin da ke Morocco, Bahrain, Jordan da ƙasar Masar. Sannan kuma ta kwaso jami'anta ta dawo da su gida. Ma'ana dai tana shirya wannan wuta da ta kunno kanta. Amma shin me gwamnatin ƙasar Isra'ila ke yi a fannin yayyafa wannan rikicin ruwan sanyi? A zahiri dai, ta wani fannin Isra'ila na yayyafa wa rikicin ruwan sanyi, ta wani ɓangaren kuma tana bulbula mata man fetur. Har yanzu ƙasar Isra'ila bata daina kai hare-haren ta zirin Gaza ba. A ranar Idi sun kai wani mummunan hari inda suka tarwatsa wata mota da ke ɗauke da iyalan shugaban ƙungiyar mayaƙan zirin Gaza. A wannan hari sun kashe 'ya'yansa guda uku. Bayan nan kuma ƙungiyar ta fitar da sanarwar cewa harin ya haɗa da jikokinsa mata biyu, namiji guda. Duk a lokaci guda kuma diplomasiya na aiki. Ƙasar Isra'ila ta amince da wasu bukatun yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. Ta ce za ta bar Falastina 150,000 su koma arewacin zirin Gaza ba tare da shimfiɗa musu ka'idoji ba. A matsayin ramuwa kuma, ƙungiyar mayaƙan zirin za ta bayar da bayanai akan fursunoninsu. Sai dai akwai wata matsala guda ɗaya: ana zargin cewa yawancin waɗannan fursunoni fa duk sun mutu. Yarjejeniyar ta buƙaci ƙungiyar ta saki fursunoni har guda 40. Wasu rahotanni sun bayyana cewa ba lallai ba ne har yanzu ƙungiyar tana riƙe da fursunoni 40 da ke raye. Kuma idan har hakan ta tabbata, babu shakka komai zai rushe. Yayin da ƙasar Iran ke gefe tana kallo, tana jiran ta samu lokacin da ya dace ta kai hari. Ko da a ce a yanzu ƙasar Iran bata kai wannan hari ba, to fa wannan takatsantsan nasu fa zai ɗauki dogon lokaci, musamman ma saboda ayyukansu na samar da makaman ƙare dangi, wato nukiliya. A koda yaushe gwamnatin ƙasar Iran na fargaba abin da zai faru da tsaron ƙasar su. Wannan fargaba za ta ƙaru a yanzu, domin sabon rahoto ya fito da ke cewa gwamnatin ƙasar na gab da mallakar wannan makami na nukiliya. Kamar da rahoton ya bayyana, za su iya kera shi a cikin watanni 6 kacal. Hakan ke nuna cewa ya tabbata ƙasar Iran ta mallaki wannan makami, kuma hakan zai bijiro da mallakar makamin a gabaki ɗaya yankin. Amma kuma laifin waye? Ƙasar Amurka da Isra'ila. Yanzu kuma bara mu leƙa ƙasar Kenya. Tsawon wata guda kenan ma'aikatar lafiyar ƙasar na cikin rikici. Ɗaruruwan likitoci sun tafi yajin aiki inda suke buƙata a ƙara musu albashi, sannan kuma a inganta musu aikinsu. Amma gwamnatin ƙasar ta ƙi cimma buƙatar tasu. Abinda shugaban ƙasar na Kenya iya ce musu shine babu kuɗi, kuma hakan yake ƙoƙarin tilasta musu su dawo bakin aiki. A wani yunkuri nashi na dawo da likitocin bakin aiki, ya kori likitoci har guda 100 a babban asibitin da ke babban birnin ƙasar Nairobi. Yajin aikin nasu ya fara ne tun a ranar 15 ga watan Maris shekarar 2024. Kusan wata guda kenan ga baki ɗaya asibitocin ƙasar babu likitoci. Kafin wannan yajin aiki, gwamnatin ƙasar ta fitar da wata sanarwar sake duba albashin ma'aikatan. Mafi ƙarancin albashin da ake biyan likitoci shine Kenya shilin 27,000, wanda ke daidai da dala 200. Dala 200 a duk wata ga likitoci ya yi kaɗan. A kullum sun ce suna aiki na tsawon awanni 15. Idan aka lissafi, sukan tafi gida da ƙasa dala 10. Su kuma manyan likitocin ana biyan su Kenya shilin 70,000. Idan aka canja yana kaiwa dala 500 ko kuma sama da haka. Kuma sun ce yayi kaɗan, inda suke nuna fushin su. Sun buƙaci gwamnatin ƙasar ta ƙara musu albashi ta kuma inganta aikin nasu da kayan aiki. Gwamnatin ƙasar ta amince da biyan wasu daga cikin buƙatun nasu. Ta ce ta yadda za ta ƙara albashin ƙananan ma'aikata makura Kenya shilin 70,000. Sannan ta amince za ta ɗauki gabaki da ɗalibai likitoci da suka kammala karatu su kusan 500,000. Ta ce gabaki da ta ware kimanin Kenya shilin biliyan 2 da miliyan 400 za ta kashe a wannan fanni, wanda hakan ke nufin cewa gwamnatin ƙasar ta je kukansu kuma ta amsa. Amma me yasa har yanzu waɗannan likitoci ba su janye yajin aikin nasu ba? Dalili shine adadin kuɗin da ta ce za ta biya ƙananan ma'aikata a yanzu ya saba alƙawarin da ta yi musu a shekarar 2017. A wannan lokaci ma sun gudanar da yajin aiki na tsawon kwanaki 100, wanda ya kai gwamnatin ƙasar ta amince daga baki da bukatunsu. A wannan lokaci ta ce za ta biya ma'aikata, ƙananan ma'aikata, Kenya shilin 212,000, kusan ninki biyu akan abin da ta ce za ta ba su a yanzu. A wannan karin dai gwamnatin ƙasar ta roƙe su da su taimaka su karɓi wannan isani su koma bakin aikinsu. Amma likitoci sun ƙi, wanda ya kai gwamnatin ƙasar ta fara musu barazanar aikinsu. A ran Talata ta gabata, babban asibitin gwamnatin ƙasar da ke birnin Nairobi ya fitar da sanarwar cewa ya dakatar da ma'aikata 100, kuma a halin da ake ciki an riga da an musanya da su. Mafi yawanci daga cikin waɗanda aka musanya ɗalibai ne suka kammala karatu a yanzu. Sannan rahotanni sun bayyana cewa gwamnatin ƙasar ta ɗauko wasu manyan likitoci guda biyar da ƙasashen da ke makwabta. Uku daga ƙasar Habasha wato Ethiopia, ɗaya daga Malawi, ɗaya kuma daga Tanzania. Wannan dai kamar wata dabara ce da gwamnatin ƙasar ke amfani da shi wajen ƙoƙarin dawo da waɗannan ma'aikata bakin aikinsu. A ƙarshe kuma shugaban ƙasar ya yi jawabi akan wannan lamari a ranar Lahadi.
I know we have a situation.
Na san muna cikin irin wani hali a ƙasar Kenya da ya shafi manyan likitoci da masu karɓar horo. Ina so in yi kira a gare ku. Yana da matuƙar muhimmanci a gare mu a matsayinmu na ƙasa mu amince cewa ya zama dole mu tsaya iya iyawarmu.
We must live within our means.
Shugaban ƙasar dai na nufin cewa daga wannan Kenya shilin 70,000 da ya musu alƙawari zai biya su a matsayin mafi ƙarancin albashi, ba fa zai ƙara ba.
Saboda iya ƙarfin gwamnati kenan. Ya kuma buƙace su su ɗauki dangana su koma bakin aiki. Amma dai har yanzu babu wani rahotanni da ke nuna cewa sun amince da buƙatar tasa sun koma bakin aiki. A yankin wata hamshaƙiyar 'yar kasuwa mai suna Trang Milan hukuncin kisa a ƙasar Vietnam bayan an same ta da laifin satar tsabar kuɗaɗe har dala Amurka biliyan 44, wanda ya kasance laifin almundahana kuɗaɗe mafi girma a tarihin ƙasar. Yanke mata wannan hukunci ne a ranar Alhamis da gabata bayan wani kwamitin lauyoyi guda uku sun yi watsi da shaidun da attajirar ta gabatar a gaban kotu, wanda a ƙarshe aka same ta da hannu dumu-dumu a sata waɗannan maƙudan kuɗaɗe a tsakanin shekaru 10 daga wani bankin kasuwanci mai suna Sengon. Kamar da lauyoyin suka bayyana, laifin nata ya saɓa wa amincin mutane da kuma shugabancin jam'iyyar gurguzu, wato Communist Party. An kwashe tsawon makonni 5 ana gwabza wannan shari'a. Bayan ita an yanke wasu mutane 85 hukunci daidai da su bayan an same su da laifin cin hanci da rashawa. Hakan kuma ya saba dokokin banki da kuma dokokin gwamnatin ƙasar. Hudu daga cikin waɗannan mutane 85 an yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai. Sauran kuma daga mai shekara 20 sai mai shekara 3. Hatta mijinta ba a bashi a baya ba, shi ma an yanke masa hukuncin zama a gidan kasa na tsawon shekara 9 bayan an same shi da laifin almubazzaranci da dala miliyan 12. Kamar da rahotanni suka bayyana, kuɗin da wannan baiwa Allah ta sata ya yi daidai da kaso 6% na gabaki ɗaya GDP ɗin ƙasar, ma'ana gabaki ɗaya abin da ƙasar take samarwa a duk shekara. Kamar da kotun ta umarta, sai Milan ta biya diyyar gabaki da kuɗaɗen da sata kafin aika ta barzahu. Hukuncin kisa dai hukunci ne mai tsauri da ba a saba ganin irinsa ba irin wannan laifi, duk da cewa ƙasar Vietnam ita ce kan gaba a yanke hukuncin kisa akan laifin da bai taka kara ya karya ba a faɗin duniya. A cikin rahotanni, wannan hukunci da aka yanke mai Milan wani ɓangare ne na yaƙin da cin hanci da rashawa da gwamnatin ƙasar ke yi. Milan dai kasuwar kuma 'yar kasuwa ce a fannin siya da sayarwar gidaje, wanda daga bisani ta ƙirƙiri wani banki ta sanya masa suna SCB. Ta buƙaci mutane su sanya hannun jari kuma sun sa. Sai daga baya aka gano cewa ai gabaki da damfara ne bayan sun shakara kuɗaɗen su. A cikin waɗanda suka zuba hannayen jari akwai wanda ya zuba dala miliyan 120. Wannan tsarin kasuwanci na miliyan dai shine ba da rance ga mabukata, in sun tashi biya su biya da kuɗin ruwa. Su kuma waɗanda suka zuba hannun jari za a ringa biyan su kaso 9% a duk wata. Ta haka ne ta riga zaren kuɗaɗen mutane tana cin duniyar ta tsinke. Haka da haka yadda ta sashi dala Amurka biliyan 44 a cikin shekaru 10. Yanzu ne dubunta ta cika aka yanke mata wannan hukunci. Ko da ta je ta yi nasarar ƙwace kadarorinta har guda 1,000. Amma shi masu kallona, kuna ganin cewa wannan hukunci ya dace da ita? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section. A nan gida Najeriya kuma, Babban Bankin Najeriya CBN ya kori ma'aikata har guda 117 a cikin kwanaki 20 kacal. Kamar da rahotanni suka bayyana, lamarin ya fi shafar manyan ma'aikata irin su darakta da kuma mataimakinsu a sassan bankin har guda uku. Sassan sun hada da sashen da ke kula da tallafi da mai kula da hutu da kuma wanda ke kula da lafiya da magunguna. A yanzu dai yawancin ma'aikatan bankin cikin su ya ɗori ruwa saboda rashin sani akan kotun kaɗa da rere za ta iso kansu. Wata majiya daga bankin ta shaida manema labarai cewa korar yanzu aka fara ta, domin har yanzu ba a kai sashen da ke kula da hadada kuɗaɗen musaya ba, saboda a nan ne asalin badakalar take. Kuma babu ma'aikaci ɗaya da yadda jami'an BBC da suka kai ziyara bankin suka naɗe muryarsu, saboda su kansu ba san inda aka dosa ba. A yanzu dai CBN na ci gaba da bincike akan badakalar da aka tafka na tsawon shekaru da suka gabata. Wasu na ganin cewa abin da bankin yake yi yayi daidai domin an tafka badakala iya badakala a wannan banki. Sai dai wasu daga cikin ma'aikatan da aka kora ba su san hawa ba, ba su sauka ba, ba su san komai dangane da wannan badakala ba. Naka yana da kyau bankin ya ƙara sa ido akan wannan bincike. A baya bayan nan CBN ya fitar da sanarwar cewa har yanzu sai 'yan Najeriya ba su biya bashin da suka karɓa ba na tallafin corona, inda yake neman a mayar masa da sama da naira biliyan 250. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele mai kuɗin rini ke fuskantar shari'a bisa tuhume-tuhumen cin hanci da rashawa. To Allah ya sa mu dace. Masu kallon duka duka dai ana kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku cewa dangane da labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ba mu gudunmawa ku ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bako Data Swap domin samun ingantacciyar data mai rahusa. Ku sauke ta akan yankunan Android ta hanyar garzayawa zuwa Play Store. Masu iPhone kuma link ɗin website ɗin mu na ƙasan comment section. Ku ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.